Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Ni da Abokin Babana kashi na 32. Wanda marubuciya Jidda Lawals ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Haka dai Firdausi ta karaci tsokanar ta ban tanka mata ba, to ai ko na niyyar tanka mata ba ni da kuzarin yin hakan. Ita kanta kazar jinta nake yi wani iri a bakina, ba na jin daɗinta. Sai yogurt na yi ta kwankwaɗa don shi ne mai sauƙi tunda haɗiya kawai zan yi. Sauran kazar Firdausi ta naɗe cikin takarda ta saka a cikin firij ɗinta. Littafai na ɗauko na ɗare kan study table. Ni ala dole zan yi karatu. Ko da na zauna babu abin da yake yawo a kan littafin sai fuskar Abu da murmushin shi. Da kuma yadda na so in yi karatu a daren ranar abin ya ci tura. Dole na haƙura na koma kan gado na kwanta. Hannuna dafe da leɓena wanda har lokacin nake jin tattausan leɓunan Abu a kansu. Gaba ɗaya na ji ni wani iri. Sai bayan da na yi sallar asubahi nan na samu na ƙara bitar karatu. Ƙarfe 9 muka fara exam ɗinmu muka fito kafin 12. Daga nan barci na yi don jiya kan ban samu wani barcin kirki ba. Sai da su Ni'ima suka zo sannan na tashi daga barci lokacin wajen ƙarfe 2 ne. Sai da na yi sallah muka shiga shirye-shiryen zuwa wajen reception ɗin. Suka wanke min kaina suka kafar da shi kafin nan suka gyara min shi sai sheƙi yake yi da tashin kamshi. Na yi wanka na fito nan ma aka shiga yin kwalliya kuma. Da aka kira la'asar muka saurara muka yi sallah sannan muka ci gaba na zara doguwar rigar shaddar da Abu ya kawo min. Ramla ta ɗaura min ɗan kwalin rigar yayi kamar gwaggwaro na saka ɗan kunne da sarƙar awarwaro masu ratsin brown a ciki. Muna cikin yin shirin wanda aka turo ya ɗauke mu ya yi waya ya ce ya iso da yake su ma a shirye suke sai muka rankaya muka tafi. Wata Range Rover ce 'yar ubansu baka tana sheƙi ta zo ɗaukar mu aka buɗe mana muka shiga maza biyu ne a gaban motar don haka muka shiga baya muka tafi. Ɗaya daga cikinsu ya juyo muka gaisa har da yin shaƙiyanci so na abokanan ango. Su Firdausu ne masu tare min ni kam kaina yana ƙasa. Duk inda muka wuce sai an bi mu da kallo. Wanda na san cewa motar suke kallo don kuwa haɗuwar ta ya wuce misali. Tafiya muke yi a hankali har Hotoro aka yi hon ƙofar wani gida aka buɗe muka tura hancin motar muka shiga. An yi decorating ɗin wajen da kayan ado da wajen bukukuwa. Ga kujeru an shirya wajen cike yake da mutane ana ta hada-hada aka yi fakin. Sannan muka fita. Wasu mata gungu guda suka zo suka ja mu har wajen da na tabbatar saboda ango da amarya aka yi shi, saboda wajen ya fita daban. Wasu loyal kujeru ne guda biyu a nan akan rumfar da aka yi mana. An shimfiɗe wani babban kafet mai faɗi da laushi mai gayya mai aiki Abu yana zaune a kujera ɗaya. Mun yi anko da kayan jikin shi shadda light brown mai sirfani, zare dark brown. Haka dai komai hular ma zanna bukar ita ma brown. Kaina ƙasa yake ban yi gigin ɗaga ido na duba Abu ko tarin mutanen da hankulansu ya dawo gare mu ba har suka taimaka min na zauna a kan kujera da Abu sai murmushi suka ɓace daga wajen. Photographer ne ya zo ya fara haske mu da flash ya ɗauki kamar guda 10 kafin ya tafi. Abu ya ɗan matso saitin kunne na ya raɗa min kin yi kyau sosai amaryata. Na ɗan yi murmushi ina wasa da yatsun hannuna mutanen wajen ba su da yawa. Duk da haka na hango wasu daga cikin dangina na Malumfashi. Amina Haruna da Samir duk ɗiyan ƙannen Yayyin Daddy ne. A matan wajen kuma na hangi Anta Amina da Anti Rahina, Sadiya, Saratu da Halima, su kuma cousin ɗin Sadiya ɗin ne. Sauran matan kuwa da za su kai guda 10 ban san su ba, na dai zaton ƙila matan abokan Abba ɗin ne. Ba wani ɓata lokaci aka fara gabatar da walimar. Wani daga cikinsu ya buɗe taro da addu'a ya mana fatan alkhairi. Ana yi ana raha ana ta shan dariya saboda abubuwan dariyar da mutane suke yin dinga yin exchanging. Daga nan kuwa aka yi 'yan ciye-ciyen snacks da aka raba da kuma drinks. Ɗaya bayan ɗaya suka dinga zuwa kowa da matar shi. Mu gaisa da su, su mana fatan alkhairi, su ba mu kyauta. Wani a cikin wrapping sheet, wani kuma a envelope, har su Anti Amina da su Ni'ima. Daga nan kuma aka shiga ɗaukar hotuna kamar me. A haka har duhu ya fara shigowa, sannan ne aka fara rufe taro da addu'a. Muka fara sallama da su suna shiga motocinsu suna tafiya. Kafin ta ya kira magariba an bar mu daga mu sai mu. Su Anti Amina ma suka mana sallama suka tafi, su Ni'ima sun bi mazajensu sun tafi. Sai Ramla ta bi bayan su Sadiya. Muka shiga falon matar gidan mai suna Farha, ta mana jagora ni da Firdausi a cikin bedroom ɗinta muka yi sallah. Matar tana da fara'a ga kirki. Muna gama sallah muka fara hira wanda yawancinta akan rayuwar aure ne, irin ƙalubalen da yake cikin shi da shawarce-shawarce akan zamantakewa. Da kuma wasu shawarwarin da suka sa ni sunne kaina cikin gyalena. Gaba ɗaya ta ce, "Kunya yake ji? Wala idan kika ce za ki saka kunya cikin rayuwar aurenki, to za ki samu cikas, musamman ma ke mai kishiya. Ai wallahi dagewa za ki ki cire kunyan nan ki kama mijinki tsam kafin kishiya ko wata a waje ta miki ƙwacen shi." Na gyaɗa kaina cikin yarda da maganganunta. Su Abu ba su shigo gidan ba sai bayan sallar isha. Fara ta yi ta yi da mu akan mu tsaya mu ci abinci, muka ce a'a. Ta buɗe wani ƙaramin kit, tana buɗewa wani ƙamshi mai daɗi ya haɗe ɗakin. Ta ɗauko kwalaben humra guda biyu ta bani, ita kuma Firdausi ta bata turare. Ta ce min, "Sai dai humra ɗin nan ki bari sai kin tare kafin ki fara amfani da ita, zai fi." Muka mata sallama muka fita waje inda Abi yake jiran mu. Muka sake sallama da Farha da mai gidanta muka shiga mota muka tafi. Babu wanda ya magana a cikin motar har muka isa makaranta. Abba yana yin fakin. Firdausu ta buɗe ta fita bayan tawa Abba sai da safe, shi kuma ya mata alahuta gajiya. Tana fita kamar wanda yake jira ya kamo hannuna, bai damu da yadda na yi gaggawar ƙwace hannun na ba. Ya sake janyo hannun nawa yana da babban ɗan yatsan shi. Ƙunshin ya tsaya yana kallo, ya yi kyau sosai idan ya goge ki. Ki sake yin wani, kin ji? Haka ya faɗa. Shi ma idan ya goge ki sake wani, kin ji? Na gyaɗa mishi kai a hankali, ya murmushi ya ce, "Good girl, amma ni sai wani noke-noke kike yi da wani kau da fuska. Kin daina min magana, laifin mene miki ne?" Ban iya magana ba sai kaina da na girgiza. Ya ce, "Ikon Allah, ai kuwa ba za mu yi haka da ke ba. Za ki na buɗe baki kina min magana, idan ba haka ba raina zai ɓaci. Kin san ni kuma idan hakan ya faru." Na sake gyaɗa kai sai kuma na sauri na ce to. Ya ce, "Na fara nema mana biza fa. Wani gari kike so mu je mu yi honeymoon?" Na zara ido na ce, "Honeymoon kuma?" Ya ce, "Eh mana, da kin gama exam kin koma za a damun da ke, daga nan kuma sai mu tafi cin amarci." Na ce, "Amma da aka ce sai session ɗin nan ya ƙare." Ya wani zaro ido kamar wadda ta faɗi wani sabon abu. Ni dai na san da baki na baki. Baki ji na faɗa haka ba ko? Na ce ai na yi zaton hakan ne tun kafin in gama. Yake girgiza kai, "No, ba haka ba ne. Gidan da za mu zauna an riga an gama komai, ya riga ya kammala. Kun gama jarabawar ku, to me zan jira kuma? Kin dai san ba zan bar ki ki ci gaba da zaman hostel ba. Kuma yanzu ma gaba ɗaya mun yarda. Mun yi amince da hakan, shi yasa kika ga na yi shiru, amma maganar gaskiya Ban jin daɗin zaman ki a nan. Na wani raurau da idanu ya ɗage gira, "Allah baby, kina jin daɗin ki. Kuka zaki kuma me na miki?" Ya kai hannun shi na dama ya tallaɓo kunci na da shi. Hannun shi gaba ɗaya wani ɗumi ya ɗauka. Na lumshe idanu a hankali. Na jiyo yatsar shi a saman idanuna yana shafawa. "Zan ga yadda za mu ƙare da rigimar ki baby. Dama ana haka ne, daga magana sai kuka, irin daɗin ki ya shagwaɓa ki ko?" Na ciro baki tare da janye fuskata daga hannun shi waɗanda suka fara sanya min sanyin jiki. Murmushi kawai ya yi, "Waɗannan kyautukan da kika samu ban sanya zan yi da su ba. Ko kina da wajen da za ki ajiye su?" Na ce, "Ka ajiye min su a wajenka." Ya ce, "To shi kenan. Zan kai su gidanmu ajiye, idan kin zo sai mu buɗe tare ko?" Na rufe fuskata, shi kuma ya dariya. Na san akwai kuɗi a ciki, su kuma zan saka su a cikin akawunt, ko ya kika ce? Na ce hakan ma yayi, nan ma ya ce okay. Muka ɗan yi shiru na ɗan lokaci kafin ya duba daɗiyar agogon fatar da ke ɗauke a lallausan hannun shi. "To ni ne ya kamata yanzu dai 9 ta yi, ki je ki kwanta." Na ce, "To sai da safe. Dama duk a wani takura nake ji na." Na kama murfin mota zan fita, ya sake janyo hannuna da bai jima da saki ba ya juyo da ni. Da sauri haka babu ko sallama? Na ɗanyi frowning cikin ɗaurewar kai. Wace sallama yake so mu yi bayan na yi mishi yanzu? Ban kai ga furta abin da na yi niyya ba na ji ya haɗe goshina da nashi waje guda. Irin sallamar jiya ya min, sai dai ta yau ta fi zurfi. Ya sake ni a hankali, idanun shi a lumshe har lokacin, goshinmu a ɗaya numfashi yake ajiyewa a hankali, can kuma sai ya sake ni gaba ɗaya ce, "Good night." Ya faɗa cikin raɗa. Cikin sulluɓewar jiki na fita daga cikin mota. Ina shiga ɗaki text ɗin shi ya shigo wayata. "Ki tabbata kin ci wani abu kafin ki kwanta, sweet dreams." Na girgiza kai kawai na ajiye wayar akan gado na fara zare kayan jikina. Ruwa na watsa na dawo na yi shirin kwanciya bacci. Ba wata yunwa nake ji ba, don haka na kwanta kawai. Abu da al'amuran shi masu ban mamaki suke min yawo a ƙwaƙwalwa. Abubuwan da yake min ya zama min kamar sabo. Ban san ko ya zan kamanta abin da nake ji a cikin raina ba, amma ina jin kamar dai kuskure yake abin da yake min. Na juyi a kan gado tare da tura kaina cikin filo. Ranar Talata ba mu yi exam ba sai ranar Laraba misalin ƙarfe 9 muna cikin exam hall muna jiran invigilators su zo. Sanye nake da doguwar riga ɗinkin Stella, mayafina da na yafa mai yalwar faɗi. Fuskata daga hoda sai kwalli, ko jan baki ban shafa ba saboda a sukwane na fita ranar don na kusa makara. Cikin mamaki na tsinci Abu cikin invigilators ɗin da za su kula da mu yayin jarabawa. Idanun shi suka zagaye ajin har sai da suka lalubo ni. Ya saka min kyakkyawan murmushi shi da sai da ya sa na ji gwiwoyina sun sage. A ɗan kunyace na maida mishi martani tare da durƙusar da kaina ina tuno yadda muka rabu da shi a jiya da yamma da ya zo wajena yana insisted lallai sai mun je. Ya nuna min gidan da zan zauna, ni kuma na ce mishi ba sai na gani ba. Da ya ga alamun ba zan bi shi ba sai ya fara min abubuwan nashi. Da lokacin kwakwalwata ta kasa ɗaukar su ko saba da su, da ƙyar na samu na zame na tsere. Lokacin da na sake kallon inda yake harara ta yake yi ƙasa-ƙasa, fuskar shi na nuna ɓacin rai. Gabana ya faɗi, to me na yi? Ko dai tun laifin jiya ne har yanzu yake fushi da ni? Dan na ga tun daga lokacin ba mu sake waya ba, kamar yadda bai turo text ba, duk da cewa sai da na tura mishi wani yau da safe amma bai turo min da reply ba. Aka fara raba mana ansa booklet, ya ɗauki wasu ya yi ɗin da ke gefenmu na dama. Yadda na bi shi da ido haka na tsinci idanun yawancin 'yan matan ajin suna bin shi da kallo. Na ji wani takaici da ɓacin rai na lulluɓe ni.
Me nasu na kalle min miji? Sai na ji kamar in tashi in fidda shi daga cikin ajin. Na daure ban yi komai ba har ya juyo ta ɓangaren mu. Ya zo saiti na ya tsaya yana ƙoƙarin ciro booklet ɗin, ƙamshin turaren Armani Code ya mamaye wajen. Na ja na shaƙa har da lumshe ido. A hankali na ce mishi, "Abu, good morning." Lokacin ya ɗan yi leaning a kan desk ɗin da nake, ya ajiye min takardar. "Me yasa kika fito da waɗannan kayan a jikinki?" Ya faɗa muryar shi na nuna ɓacin rai da wani iri. Na kalle shi tare da kallon kayan jikina, saboda Allah ne aibinsu. Gyale ne mai faɗi ya rufe duk inda ake buƙatar ya rufe. Kafin samun in ce wani abu ya ƙara gaba zuwa desk ɗin bayana. Na ɗan turo baki na fara rubuta sunana a kan takarda. Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalamu, kwana lafiya.